Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda miƙewa suka yi tare da Mami za su bar ɗakin Mina. Mina ta juyo tana farda ido ta ce, "Na tafi waya da masoyina Malik, kin san mun fara shirye-shiryen biki." Minal kifa kanta ta yi a filo tana kuka kamar wata ƙaramar yarinya. 2 weeks to wedding. Shirye-shirye kawai ake yi ko ta ina. Aiman soyayya sosai sai ƙara ƙulluwa take tsakanin shi da Adama, haka Muhsin da Zara. 'Yan matan zaune su biyar sai tattauna suke yi yanda bikin nasu zai kasance. Yasmin ta ce, "Kun san Ummi fa jiya ta dawo daga Dubai. Wallahi ba ku ga gowns ɗin da ta siyo muku ba na dinner masu ɗan karen kyau." Mina ce ta yi karaf ta ƙwace zancen tare da cewa, "Wayyo Allah, wallahi har na ƙosa na ganni mun jero ni da Malik ina cikin gown ɗin nan, ya za ku gani?" Ta faɗa tana farda ido. Adama ce ta ce, "Allah kuwa mugun kyau zaki, ga ki daman masha Allah ke da angon naki." Minal tun da suka fara fira ba ta saka musu baki ba, ta taɓa baki ta yi tana jan tsoki. Zara ce ta ce, "Ke kuma fa lafiya? Miye na tsoki ana fira mai daɗi?" Bata rufe baki ba wayar Mina ta hau ƙara, ɗauka ta yi ta kara a kunne. "My dear, sai yanzu za ka kira? Sai yanzu ka tuna da ni ne?" Ta faɗa tare da satar kallon Minal. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Sorry dear, kin san abin ne sun min yawa. Ya zan manta da gimbiyata?" Hands free Mina ta saka ta ajiye wayar tana magana. "Ai ni na sani dear, kaga muna nan dukkanmu muna tsara yadda bikin zai kasance." "Hakan yana da kyau gimbiya, amma ki kular min da kanki. Fa kin san bana son wani abu ya taɓa miki." Wani murmushi Mina ta yi ta ce, "Insha Allah my dear." Wani uban tsaki Minal ta ja ta ce, "Dalla malama, tashi ki fita, duk kin bi kin cika mana kunne. Uban waye bai da masoyi zaki wani saka mana hands free, mara kunya kawai." Da wanda ya tsargu. Ta bata amsa. Sun daɗe suna fira sai bayan isha sannan kowacce ta wuce gida, banda Mina wanda daman gidan su Minal take kwana. Da daddare Mina ta kalli Minal ta ce, "Karɓa," in ji Momi tare da miƙa mata cup. Ya matsa fuska ta yi ta ce, "Ni fa na gaji da shan wa'innan abubuwan da mami ke ɗora mana." "Oho, kar ki sha, kanki zaki mawa," ta faɗa tare da ajiye cup ɗin side drawer. Kallon Minal ta yi tare da ajiye wayar hannunta tana, "Wai ke Minal, ko ɗan wayan nan bana jin kuna yi ke da angonki? Anya kuwa lafiya? Sai idan ina waya ki bi ki ishe ni, ko dai kishi kike yi?" Harara Minal ta maka mata tana, "Sai dai uban kishi ba kishi ba, uwar me zan wa kishi bayan ni ma ina da wanda nake so. Zuciyarki ta daina yaudarar ki, ku je can ku ƙarata ke da Malik, ni Murad nake so ehe." Tana gama faɗa ta miƙe ta fita ɗakin tana jan tsaki. "Mutum dai ya faɗi gaskiya Yasin, ki daina yaudarar kanki, in dai kina son Malik ki faɗa tun wuri, ni zan yafe miki. Kar daga baya ki zo kina mana bori," ta faɗa tana dariya. Ana saura sati ɗaya biki, komai an kammala gyara amare tsaf ciki da waje, don musamman mai gyara aka ɗauko daga Sudan don ta fiddo da amaren, wanda wannan aikin Mami ne. Ga Dad kuma ya gama haɗa ma mazan lefe na gani na faɗa, don musamman suka tafi Dubai da Ummi don haɗo su kamar za a buɗe shago. Ta ɓangaren Mom kuwa ita ma ta yi ƙoƙari sosai don seti bibbiyu haka ta ma amaren masu muguwar tsada. Furniture 'yan Turkey.
Kowa ya yi ƙoƙari ɓangaren bikin nan, komai masha Allah ba makusa. Gida ma har ya fara cika da 'yan biki. Abin dai ya matso. Mom ce ta kira Malik ta ce tana son wani program da wani da wani kake son ku yi, ko ba ku yi shawara da amaryar taka ba. Dan sosa kai yayi yana, "Mom, ni fa gaskiya ba za a yi program ba, walima kawai ya isa." "Aiko baka isa ba wallahi," cewar Malika, "ko babu kai dai mu mun yi ehe." Ranar Alhamis rana ce ta kama walima. Babbar malama aka ɗauko don gabatar da walimar. Amaren na gani sun fito sanye cikin kaya na alfarma. Musamman Minal da Mina sun fi haɗuwa saboda kayansu na daban ne wanda mom ta siyo musu daga Dubai. Nasiha sosai aka musu mai ratsa jiki akan yadda za su kula da mazajensu da kuma haƙoƙinsu akan mazajensu. Jikin Minal ya yi sanyi sosai. Ba kaɗan ba, don sai da ta ɗan mammatse kafin a tashi. Bayan an gama walimar nan aka tashi aka shiga hidimar abinci. Abinci babu kalar wanda babu, da drinks, don da cewa yayi baya son kowace mace ta masa girki. Oda yayi daga Sheraton Hotel. Abin dai sai san barka, alhamdulillah taro yayi armashi. Haka aka watse kowa cikin farin ciki bayan an bama kowa souvenir, har da masu karɓar double share. Ranar da ta kama Asabar shi ya kama ranar ɗaurin auren gida. Yayi bankam da jama'a, sai hada-hada ake. Waya Murad ya ma Malik yana, "Ya kamata mu fito, saura 30 minutes ɗaurin aure. Ka kira su Muhsin please, kowa ya hallara. Mu kaɗai ake jira." Malik da na hango cikin wata arniyar gezna. Ya sha babbar riga sai ƙamshi yake zubawa kamar an masa wankan turare. Sosai ya haɗu. Ganin ya fito cikin tafiyarsa ta alfarma sai murmushi yake zubawa, escort suka yi saurin buɗe masa ƙofa. Yana shiga suka ja motoci biyar suka take masa baya. Jin shi yake cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa wanda bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba, kamar an masa bishara a aljanna. Suna isa gun ɗaurin auren ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura, kasancewar dama sun zo a makare. Ɗaurin auren ya yi mutane kamar duniyar baki ɗaya ne a gun tsabar yawa. Sai neman Malik ake don ɗaukar rahoto, da ƙyar aka gano shi cikin al'umma suna ta masa murna, bakinsa kuwa ya ƙi rufuwa. Amaren da duk an gama shirya su cikin kayansu masu tsada sun sha makeup ba ƙarya, da gudu Malika ta ƙaraso tana, "Congratulations amare, an ɗaura." Hannu Malika ta miƙa ma Mina tana, "Congratulations Mrs. Abdul Malik." Haka ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana musu congrats. Minal wata faɗuwar gaba ta ji bata san dalili ba. Wacce bata san dalilin ta ba, dama tun safe ta kasa cin abinci. Minal fisge head ɗin kanta ta yi. Ta miƙe da gudu ta shige bathroom tana toshe bakinta ciki don jin kukan da yake neman ƙwace mata. Duk ɗakin binta suka yi da kallo. Zaman 'yan bori ta yi a bathroom ɗin, ta jingina da ƙofa, ita kanta ta rasa kukan me take yi ma. Ji take ƙirjinta na mata zafi sosai don ta ci kuka har ta gode ma Allah. Tana ji ana knocking ya fi sau 100 amma ta ƙi buɗewa saboda bata son ganin kowa. Mami ce ta taho riƙe da spare key ta sa ta buɗe ƙofar. Kallon Minal ta yi wanda ta ma fuskantar da fuskarta da jejeje da ƙwalla. Idon nan kuwa kamar jini. Cikin ɗaurewar fuska babu alaman wasa kwata-kwata Mami ta ce, "Miye hakan kike yi? Wallahi idan baki miƙe kika wanke fuskar ki ba ranki zai yi mummunar faɗuwa, sakaryar banza." Cikin tsawa ta ce, "Tashi ki je, sokuwar banza." Ganin fuskar Mami babu alamar wasa ya sa ta fara ƙoƙarin miƙewa. Tana share ƙwalla, ji ta wata muguwar juwa ta ɗebe ta kafin ta dafa bango har ta kai ƙasa. Malika ce ta yi saurin riƙe ta tana salati. Fitowa da ita aka yi aka yayyafa mata ruwa. Ƙoƙarin buɗe ido ta yi amma ta kasa kasancewar wani uban nauyin da idon suka yi mata. Ga wani zafi da take ji a jikinta. Waya aka yi wa Murad, da sauri ya ƙaraso ya mata allura, ya saka mata drip da magunguna. Bai daɗe ba jin ana ta kiransa a waya sosai. Nuna musu magunguna yayi ya ce zai wuce, sai zuwa anjima.
Malik kuwa ya sha hotuna babu ƙarya. Daga can kuma suka wuce wani babban hall inda za a yi reception. Abinci ne kala-kala da drinks, sai ka zaɓa wanda ya maka, sannan a maka serving. Bayan ruwan ya ƙare ta cire, sannan ta sake wanka, sai a lokacin ta ji ƙarfi a jikinta. Ga kuma gida cike da al'umma, har da ƙawayenta da suka zo mata biki, har da su Husna da Hanan duk sun zo biki su ma. Da yamma wani shirin suka sake yi, wannan karon cikin gowns masu bala'in kyau sosai, kasancewar suna shirin dinner da mom ta haɗa musu. Mina na hango ana ma make-up, ta yi kyau sai ka ce 'yar tsana. Cikin gown gold color wacce ke jan ƙasa, ta sha sarƙa da ɗan kunne da bangles zube har da sarƙar ƙafa duk na zinari. Asalin kyawun da Allah ya mata ya fito sosai. Haka Adama da Zahra duk sun yi kyau. Sai kusan ƙarfe 8 na dare aka gama shirya su. Minal kuwa babu yanda ba a yi da ita ba, amma ta ce ita babu inda za ta. Ba ta lafiya, haka suka yi haƙuri suka ƙyale ta. Motoci ne 'yan ubansu aka faka a ƙofar gida, wanda ita ce za ta kwashe amaren zuwa dinner. Ƙaras-ƙaras na jiyo, wanda ƙarar ita ta ji hankalina, na yi saurin juyawa. Mom na hango cikin wata iriyar shiga ta alfarma wanda in ka ganta sai ka ce sarauniya. Ta sha ado da zinari, ga wani lace kalar baƙi da golden wanda ya ƙara haska kyakkyawar fuskarta. Ga wata jaka da ta rataye wanda aƙalla kuɗinta zai kai ₦200,000 da ƴan kai. Wata sarƙa na hango a ƙafarta wadda ita ce ke sanar da mutane zuwanta kafin ta ƙaraso. Kai, masha Allah, mom ta sha kyau. Ita ma Malika ta gama shirinta cikin gown ɗin material mai bala'in tsada, ta sha make-up sosai, in ka ganta sai ka yi tunanin wata zuƙeƙiyar budurwa ce. Duk kowa ya gama kammala shirinsa, sun shiga motoci don zuwa gurin dinner. Bayan drivers sun sauke su, suka nufo hall ɗin. Wani katafaren hall ne mai masifar kyau. An masa decoration ba ƙarya, kana gani ka san ba ƙaramar dukiya aka narka a gun ba. Guri duk suka samu suka zauna a inda aka tanada. Kowa ya gama hallara, shigowar couples ɗin kawai ake jira. Canza salon music ɗin aka yi zuwa na soyayya, inda couples ɗin suka bayyana sun sha kyau har sun ƙoshi. Clapping aka shiga yi har suka zazzauna a inda aka tanada domin su. Daga nan programs kuma ya fara. An kira amare da angwaye su tattaka, daga nan kuma aka kira sauran audience. Mutane da dama sai tiƙar rawa suke. Babu kama ƙafar yaro, kowa cike da farin ciki yake hidindimun gabansa. Bayan duk an gama kammala programs ɗin, daga ƙarshe aka yanka cake, aka yi ciye-ciye kafin taro ya watse. Abin dai yayi kyau gwanin sha'awa. Ana komawa gida ba wani fira aka tsaya yi ba, kasancewar kowa a gajiye yake. Nan da nan bacci yayi gaba da kowa. Washe gari Lahadi, Abba ya ce a shirya amaren don kowacce gidanta za a kai ta da wuri. A ƙarasa sauran bikin a can. Hankalin Minal bai tashi ba sai da ta ga da gaske fa tafiya da ita za a yi. An musu nasiha sosai mai ratsa jiki, daga nan aka kai su gun iyayensu maza don su yi sallama da su, nan ma nasiha aka sake musu. Sun sha kyau sosai. Minal runguma Abba ta yi tana kuka sosai kamar za a kai ta gidan maƙiyinta. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin Abba aka saka su a mota ita da Mina. Kasancewar su airport za a wuce da su. Zahra da Adama kuma sun shiga mota, bayan sun yi sallama da kowa aka wuce da su gidajensu don su babu nisa. Mina da Minal har lokacin kuka suke. Direct driver airport aka ya kai su tare da kayansu sai Malika. A can suka tarar da Murad da Malik suna jiran su. Minal ƙura ma Malik ido ta yi don rabonta da ta gansu an fi sati 2. Ya yi ƙiba abinsa, kana ganin sa ka san babu abin da ke damunsa. Babu daɗewa aka kammala komai, jirgin su ya tashi. Suna sauka a airport suka kwashe kayansu suka hau mota. Tafiya mai tsayi suka yi sannan suka sauka a wani Arnan Estate mai masifar kyau. Malika ce ta kwashe ma Minal kaya aka shiga da su. Gidan yayi kyau iya kyau. Bayan an gama mata komai suka wuce gidan Mina, duk da ba wani nisa ke akwai tsakaninsu ba. Bayan Malika ta tabbatar komai yayi daidai, ta musu sallama akan za ta wuce hotel ta kwana. Zuwa gobe ta bi jirgi ta koma. Kamar kar su rabu, sun sha kuka sosai. Amma haka ta sake musu nasiha sannan ta wuce.
Minal yamma na yi ta yi wanka, ta canza kaya, ta yi sallolinta, sannan ta koma ɗakinta ta kwanta. Har kusan ƙarfe 9 shiru, har lokacin bai shigo ba. Gashi ta fara jin tsoro. Tana nan kwance gurin 9:30 ta ji alamar shigowa. Tana jin takun tafiya har ya hauro steps ɗin. Buɗe ɗakin kusa da ita aka yi aka shiga. Ita dai gabanta ne ke ta faɗuwa sosai. Bayan kamar rabin awa ta ji ya buɗe ƙofar ɗakin. Ya fito, alamun ya gama shirinsa kenan. A hankali ya murza handle ɗin ƙofar ya shigo, ya turo ƙofa. Ganin wutar ɗakin a kashe ya sa ya tako har zuwa bakin gadon. Ɗan murmushi ya saki ganin ta ƙara ƙudundunewa, alamar tsoro take ji. Ajiye kayan hannunsa yayi a kan mirror, sannan ya dawo gefen gado. Hannu ya sa ya kunna lamp ɗin gefen gadon. Sannan ya cire hijab ɗin jikinta. Ɗagowa ta yi tana kallonsa, shi ma kallonta yake yi. Da ƙyar bakinta ya furta, "Malik, please Malik, ka tafi gurin amaryarka, me ka zo nema gidana?" Lokacin ƙwalla sun fara zubar mata har a jikin rigarta. Hannu ya kai zai taɓa ta, ta janye jikinta ta matsa. Hawa yayi kan gadon ya rungume ta sosai a jikinsa. Mutsu-mutsu ta fara yi tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Jin ya riƙe ta gam bai da niyyar sakinta ya sa ta yi lim. Hannu ya ɗora mata a baki alamun ta yi shiru. Kasa ƙarasawa ta yi, amma har lokacin jikinta rawa yake. Daidai saitin kunnen ya matso da bakin shi, cikin sassanyen murya kamar mai raɗa ya fara magana. "Baby, ina zan je? Ke ce fa amaryata. Kina tunanin zan iya rayuwa da wata mace in ba ke ba? Ni na ce kar su faɗa miki saboda abin da kika min, rashin kula ki da na ƙi ba wai idan ba ina so ba ne, kuma na tabbata na fi ki damuwa, amma na yi hakan don ki gane abin da kika min ne." Ɗaga ta yi yana kallon ta cikin ido, "Baby, I love you more than you think. God can't express how much I love you." Ƙara rungume ta yi sosai a jikin shi, kamar wani zai ƙwace mai ita. Wani tsananin soyayyar ta yake ji na ƙaruwa a ransa. Ta ɓangaren Minal ma wata iriyar natsuwa take ji wadda ta daɗe bata ji kalar ta ba. Ta sani tabbas tana masifar son Malik kamar ranta. Sun kai kusan minti 30 a haka, daga ƙarshe ta zare jikinta. Miƙewa ya shiga bathroom ɗin cikin ɗakin ya ɗauro alwala, kallon ta yayi ya ce, "Je ki yi alwala ki zo mu yi sallah." Babu musu ta miƙe a hankali ta shige bathroom ɗin. Binta yayi da kallo har sai da ta shige, a hankali ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "I love her." Bayan ta fito raka'a biyu suka yi, sannan ya yi mata addu'o'i sosai. Ledojin da ya zo da su ya ɗauko, abinci ne kala-kala. Minal ya fara bata abincin tana ci har sai da ta ƙoshi sosai sannan ya ƙyale ta. Ɗora ta ya bisa gado ya janyo ta jikinsa. Mutsu-mutsu ta fara yi tana ƙoƙarin ƙwacewa. A hankali ya ce, "Baby, bacci fa za mu yi and nothing else." Haka suka kwanta. Ita ta fara farkawa washe gari ta ga ya rungume ta sosai yana sharar baccinsa, so take ta sauka. Amma ganin yana bacci kuma ba ta son tashin shi yasa ta koma ta kwanta. Har ta kwanta ta kuma miƙewa, zuba masa ido ta yi tana kallon sa. Bata san sanda wani murmushi ya kufce mata ba. A ranta ta furta, "Alhamdulillah, masha Allah." Buɗe idon sai ya ce, "Wannan kallon fa haka baby? Sai ka ce baki taɓa gani na ba." Kau da kanta ta yi kamar bata ji me ya ce ba. Ɗan murmushi yayi ya ce, "Good morning, my bride." A kunyace ta ce, "Morning." Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa ta ce, "Me zan dafa maka ne?" Hararar wasa ya mata yana fusgo ta ta faɗa jikinsa ya ce, "Wa ya ce miki baby na za ta yi abinci? Come on, zauna, abincinki na dining tun ɗazu." Zaune suke kan kujera bayan sun gama cin abinci, sai zuba masa shagwaɓa take. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi bathroom ɗin falo ta shiga kwararo amai. A ruɗe ya miƙe ya ƙaraso kusa da ita. "Baby, lafiya?" Da ƙyar ta ce, "Ni ma ban sani ba. Kawai ji na yi amai ya zo min." Sungumar ta ya shiga ɗaki ban ɗaki da ita. Ya shirya ta suka wuce asibiti. ‘Yan gwaje-gwaje aka yi mata, wani baturen likita ne ya fito ɗauke da murmushi a fuskarsa. Miƙa masa hannu yayi ya ce, "Congratulations, Mrs. Abdul, Mr. Abdul, your wife is 8 months pregnant. 8 weeks pregnant." Cike da farin ciki ya ce, "Thanks, doctor. But how is she feeling?" "She's okay. I have given her drug. Za ta ji sauƙi nan kusa." Minal na fitowa ya wani rungume ta yana, "Thanks baby, mu je gida, I have a surprise for you." Tunda aka ce ma Malik Minal na da ciki, wata kyakkyawar kulawa yake bata, duk abin da take so shi yake mata. Haka duk abin da take son ci sai ya nemo mata.
7 months later, Malik na zaune yana kallo Minal kuwa da cikinta ya zama ƙato sosai, da ƙyar take tafiya. Kallonta ya fara dariya yana, "Mai ƙaton ciki, sannu." Sai kuma ya sake kallonta yana, "Anya ko matata ce wannan? Naga duk kin canza." Ganin tana neman yi masa kuka ne yasa ya rungume ta yana, "Wasa nake, baby, na rasa me yasa yanzu kuka baya miki wuya. I'm sorry. Ya babies ɗina?" Share ƙwallon ta ta yi ta nuna masa cikin da yatsa jin yana motsi. "Wa baby, sun ji maganan dad ɗinsu, motsi suke yi fa." Shafa cikin yayi tare da yi masa peck. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya cira. Ganin mom ce ya kara a kunne, "Hello mom, good day. Ya kike?" "I'm fine, son. Ina daughter? I hope she's fine." "Eh, tana lafiya, sai rigima." "Ok, to zuwa jibi ka shirya ka kawo min ita ta haihu ana." "Mom, tun yanzu? 8 months fa, ki bari ta haihu sai mu dawo." "Come on, kawo min ita. Me ka sani? Yarinya ta je ta haihu, nobody to take care of her." Dariya sosai Minal ke ƙyalƙyalawa, kallon ta yayi ya ce, "What are you laughing at? Wato murna ma kike yi zaki bar ni ko?" "A'a dear, ba haka ba. Kawai ina jin daɗi zan ga su mom ne, I miss them so much." Washe gari tun da wuri suka shirya suka tafi mall, siyayya suka yi ba kaɗan ba kamar za su buɗe shago.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.